In ya so sai ki dinga kallo kina yin duk abin da ya kamata, kin ji?
Ma'aruf kenan. Allah ya shirye ka.
Daga ni sai ke sai ɗan ƙanin.
Dakata mana malam. Abin mai haka da kai ba. Bibi da kai wani abu zai shiga tsakanin ba. Idan ma za ka karya alƙawari, ai ba sai dai a kicin ba malam. Sai ka bari in na je cikin ɗaki sai ka bi ni.
To shikenan, na ji ba damuwa. Yanzu ƙarfe nawa kike so in zo?
Idan na bar nan gurin kana shigowa nan ka ga bana nan za ka iya bi na.
Bari dai in sauri in wuce saboda Sadiya ta kusa dawowa.
Zagon ƙasa ne.
Na baki lafiya.
Zagon ƙasa ne.
Ke lafiya?
Lafiya lau.
Dakata. Wannan shine wanda nake baki labarin nan. Wanda nake zuwa nan gurin in ci abinci saboda shi. Ba fa dan ban iya dafa abinci ba.
Amma ban san baki da hankali ba sai. Wa ya gaya miki irin wannan ana zuwa a ci abinci a gurinsu a tafi a bar su? Ai irin su ɗaukan su ake a rayu da su.
Ban gane ba.
To za ki ga abin da zai faru yanzun nan.
Ni ba damuwa na ba ne. Duk abin da zaki in dai ba za ki zubar mana da mutunci ba.
Ke har yanzu yarinya ce. Shekaru ne kawai da ke, amma ba girma ba.
Allah manya.
Zan tabbatar miki yanzu.
Yawwa. Baba? Ya kamata su zo mu sallame su sai mu wuce.
Wannan haka yake. Turo min wancan.
Zagon ƙasa ne, zagon ƙasa ne.
Babbar yarinya, na ji an ce kina nema na.
Ai wallahi.
Nawa ne kuɗin abincinmu?
Ai mu a nan abinci kyauta ake ci. Iya kuɗin kawowa kawai ake biya.
Ba dama na gaya miki ba.
Kuma kuɗin ₦4,700 ne kacal. Hajiya, kuma nan mun daina amfani da POS yanzu. Sai dai in za ki ba da account number wanda za a tura, amma in ya so sai in fita nan baya. Suna da POS, sai a tura musu.
Na biya ni har da kuɗin dariyar da ka sani.
Na gode Hajiya, na gode, Allah ya ƙara arziki.
To kuma Hajiya na koma?
Ya mana wanda ya ma gagarumin kyauta irin wannan, ai dole in kira ki da Hajiya.
Me kake tunanin za ta samar maka da ni ba zan iya samar da shi ba?
Ba za ki gane ba ne, ba haka ba ne abin. Na rantse da Allah akwai abubuwan da nake so in kammala ne. In na kammala zan dawo wajen ki wallahi, ba wai na tafi ba ne na bar ki kawai, ina sane da ke.
Ka san komai nawa ya fi nata. Duk abin da za ta baka zan baka goman shi. Don Allah baby, kar ka rabu da ni, ka zauna tare da ni.
Maryam kenan, ina son ki fa, ina ƙaunar ki. Irin son da nake miki ban iya haɗa shi da na kowace ƴa mace. Kawai dai akwai abin da nake so in ansa ne a wajenta. Ina ansa zan dawo wajen ki. Ni kaina na fi jin daɗi da farin ciki in na kasance tare da ke.
Shikenan. Na yarda da kai 100%. Mu je ka raka ni, kaina ya fara ciwo.
Ke dai kullum ana magana sai ki ce ciwon kai, ciwon kai. Wannan ciwon kan naki ba zai ƙare ba? Ba damuwa, mu je.
Ya muka yi da kai Ma'aruf? Wallahi Ma'aruf zaka sa na ji kunya. Ma'aruf, yau shekara 2 kenan da fasa yin aure na sabida kai. Kuma ka ce min zaka zo, har yanzu ka ki zuwa, ko so kake ka yaudare ni ne?
Ki haƙuri Maryam. Na rantse da Allah ban san abin haka zai kasance ba. Ni ma sai bayan da na je gidan sai a duk abubuwa suka dagule. Amma insha Allahu ina nan ina shirya yadda za mu kasance tare. Ina nan ina shirya yadda ke ma za ki shigo gidan. In ya so sai mu warware komai tare.
Me kake nufi?
Ina nufin cewa bayan na je gidan sai na tsinci abubuwa da yawa sun taɓarɓare ba kamar yadda nake tunani ba. So sai kin ɗan ƙara min kwana 2 tukunna. A kwana biyun zan shirya yadda za mu kasance tare da ni da ke a cikin gidan. Insha Allahu kuma abubuwa za su daidaita.
Zan iya yin komai a kanka. Amma kar son da nake maka ya zama hujjar da zaka rinka cutata da shi.
Kin gane? Kar ki damu. Ni ma ina son ki. Kin sani kuma ba zan taɓa iya cutar da ke ba. A mu je na raka ki saboda na ga wancan ɗan sa idan sai kallon mu yake ko?
Zagon ƙasa ne.
Mu je na raka ki wuce ko?
Ruf, yanzu kana ganin hanyar da ka bi da rayuwarka za ta ɓulle kuwa?
Zagon ƙasa ne, zagon ƙasa ne. Mai cin amana lamarinsa ba zai ga daidai ba.
Maryam.
Na'am.
Me yasa lokacin da Garba ya zo yake ce mana Alhaji ya dawo, naga ke ma kin fito da gudu?
Daman ya aike ni ne in je in siyo mai katin DSTV. To kuma da na ga ya zo, shine na tsorata na fita.
Zagon ƙasa ne, zagon ƙasa ne. Mai cin amana lamarin.
Alhaji bai da matsala. Ki daina tada hankalinki idan ya saki abu biki samu daman yi ba. Kin ji ko? Dama akwai wasu kaya da na ajiye miki, idan kin gama ki zo ki karɓa. Kin ji?
To.
Zagon ƙasa ne yake faruwa.
Faɗa wa mahaifiyata ta yafe min duk laifukan da na yi mata.
Bayan nan fa?
Sai kuma soyayyar Rahama da ke cikin zuciyata.
Allah ma albarka.
Amin, amin.
Yawwa, to shi.
An ba da ke zami aure. Ku gaya mata cewa ina son ta har yanzu kuma ba zan taɓa daina son ta ba.
Ya ka ji shege. Duk kuɗin da yana rayuwa da abubuwa masu kyau duk ba za ka ci shi sannan ka tafi kiyama ba sai wani soyayyan banza. Dole ku kashe shege.
Babu kai babu Rahama.
Abba, mutuwa zan yi idan ba Rahama.
Ka daɗe baka haɗe zuciya ka mutu ba.
To sai me? Duk ga 'yan mata nan a gari ko ina, ba sai ka canza wata ba?
In ba Rahama ba zan iya rayuwa ba.
Ba wanda bai san Fahad shi ne ya kashe Rahama ba a wannan garin.
Kuma yanzu ba za mu iya yanke wani hukunci a kai ba.
Irin san da nake miki ba zan taɓa iya misalta shi a zuciyata ba.
Rahama taka ce.
Na rantse da Allah da kin kashe min gaɓoɓin jiki.
Ranka da yarinya ɗin nan ta mutu ba. To shi ma ya tabbatar da ya mutu, kai ba ma shi ba, ga baki ɗaya zuri'arsa. What? Na baka awa 24 da duk inda yarinya ta take ka tabbatar da ka dawo min da ita.
Alkawari ya sai ya kashe min ɗana.
Wai ka kai ni waccan duniyar man da kake ta kirarin cewa za ka kai ni. Me aka yi da wannan duniyar? Duniyar da in ban da zalunci babu abin da ke cikin ta, duniyar da talakawa suke cikin hukuma da bala'i.
Dakata.
Ya za ka yi ka shigo gidan mutane ba sallama?
Gidan mutanen kirki da masu arziki ake yi wa sallama.
Da ku gaggauta ku fita daga cikin gidan nan.
Ai ɗan kuna Rahama ne.
Ai in dai akwai kuɗi, ba wata hanya da za a iya zargin ka kuwa?
Aikina ne fa.
Wallahi sai an kashe ka.
Dakata. Ba yanzu ya kamata ka mutu ba.
Rahama.
Ya za a ce mutum yana son mutum kuma ya kashe shi?
Za ka mutu. Mutuwan da baka taɓa tsammani ba.
If I catch this guy, wallahi you go know say.
Makarantar ƙauye.
Dukanki in kin fita break na ji wani yayi fada. Dukanki ke zan duke ka. Kin ga ni muguwa ce.
Makarantar ƙauye. Ga wani sabo daga kamfanin da ke kawo muku fina-finai iri-iri. H Ba Wasa Nigeria Limited ke gabatar muku da wannan wasan barkwancin, wato Makarantar Ƙauye.
Me yasa za ka riƙa mana magana kafirci a nan?
Ranka daɗe, I say nothing to say.
Ka koma don ubanka. Ɗan jan uba, ɗan jakar uba.
Makarantar Ƙauye.
Wane ne zai iya rubuta wannan A? Oya ki zo. Ke da hankalinki haka ni na rubuta nan. Hai! Chineke God.
Na sai ki faɗa sunan kare da Turanci.
Babanmu baya yin Turanci. Shi yasa nake so in tuno. Kare? Kare.
Shut up!
One, two, one, two, kick it.
Makarantar ƙauye. Aka ce ilimi shine gishirin zaman duniya, wanda aka sin shi kuwa sai an yi ladama. Tirka-tirka irin wadda Lamiyo ke tifkawa a cikin wannan shiri Makarantar Ƙauye, abin sai ka gani. Shagwaba, karambani, kankamba, iya yi, rashin kunya, sai dai ga kaifin basira. Lamiyo sangartacciya 'yar babanta. Makarantar Ƙauye.
Idan na je gida ban sami masu a wurin, to wallahi ke ki tabbata sai ki mutu.
Yawwa, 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 ku tsaya. Lalacen ku ba ku san yan mai gari ba ce? Malam ba yana zuwa da mashin ba? Yau malam na nan yana faman shan tura mashin.
Makarantar Ƙauye. Wannan shiri ya haɗa da 'yan wasa kamar haka: Ahmad Aliyu Tage, Abdulsalam Obinna, Yaɗo Yabanya, Umar Bigi Zaria, sai Shakuri Kundum, Samira Abubakar a matsayin Lamiyo. Ci gaban shiri Malam Musa Isa, labari bin Sa'id Abu Sa'id. Lamiyo mai rabawa kowa aiki, don kuwa ta raba kowa ya kwasa. Shiryawa Honorable Hamisu Bawasa, mataimakiyar mai bada umarni Hajiya Fatima Lamat, bada umarni Dukko Yakubu. Makarantar Ƙauye yana nan tafe.